Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dubbannin al'umma ke ci gaba da tar da Allah wadai da kisan da 'yan tada kayan baya suka yi a yankin Wuro, inda suka kashe akalla sama da mutum 200, wanda kuma yawancinsu dai duk musulmai ne, wanda wannan kisan ya zama kisa mafi muni a cikin wannan sabuwar shekara ta 2026, inda wasu ke ci gaba da kiranye-kiranye akan cewa kamata duk wasu manya-manyan jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya da shugaban ƙasa kamata ya ce su aje mukamansu, su sauka daga kan kujerunsu, domin kwata-kwata ba su da wani amfani. In ba ka ba, a ce har yanzu ba dakatar da kashe mutane da ake a arewacin Najeriya ba, inda sai da aka kashe mutane sama da mutum 200. Sai dai kuma mun samu wasu bayanai ana alakanta wannan kisan akan cewa wani babban yaron kasuwar goma ɗan ta'addan nan ne, wato Abubakar Shekau, wanda ya kira da suna Saddiku, shine dai ya kai wannan mummunar farmaki yankin jihar Kwaran. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin wasu kalamai da kasuwar goma ɗan bandigan nan na arewacin Najeriya, wato Bello Turji Kacalla, ya yi. Za ku ji irin yadda yake nuna akan cewa kamar suna da iko, kuma kazalika su suke da ikon da za su iya yanke hukunci ga wanda suke buƙata, kamar yadda za ku ji irin kalaman Bello Turjin, wanda kalaman nayi sun ƙara ba al'umma mamaki, a ce wai a ce ƙasa kamar Najeriya haɗin ta'adda ya fito yana irin maganganun da ya ga dama, ya fito yana irin bidiyoyin da suka ga dama ba tare da an kawo ƙarshen su ba. Isa dai, masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin kalaman da kasuwar kuma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla ya yi. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun wannan rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku irin mummunan kisan da aka yi wa musulmai akalla kusan sama da mutum 160 a yankin Wuro da ke can karamar hukumar Kaiama a nan jihar Kwara, bari dai mu fara sako muku ku ji irin kalaman da kasuwar goma dan bandagar nan, wato Bello Turji Kacalla, yayi, inda shi ma yake nuna cewa kamar yana kan gaskiya kuma suna da ikon da za su yanke hukunci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma ibadu, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana biyu da ba dan ji mu ba, insha Allah ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukan su. To insha Allah ta'ala muna wa kowa godiya da ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allah. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah, wancan abokin hidimanmu insha Allah ta'ala. To yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu, ko wani mutum da abun da zai faɗa. Insha Allah ta'ala, idan mutum bai san abun da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi, domin har ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya wani ƙage. Kuma yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina ga baki suna kukan wasu dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan muka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne ne. Don kada mutum ya hake da wannan hitina da ta shiga tsakaninmu da shi, ya fake ya ci gaba da koran wasu bisa shi. To muna gargaɗin su ga wannan kusuwa ne ne insha Allah ta'ala, don daidai ba su son hitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su, domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi, dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu na wasu kayayyaki, shi yasa haka ta faru. Kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya, za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka binciko. Shi ne kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bi faɗi ko ne ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba saboda wannan abun yake ba, kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mana wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaru ko aka tabbatar mana ko su wane ne, su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi, ko wani ne ya kora masu ko dabbobi. Tunda mu rikici ne ya gamu da tsakaninmu da shi, to ku kamata a bar mu mu bincika, domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi, in kuma muka gane baya da laihi kuma mu yi alƙawarin za mu sake shi tafi gidan shi domin insha Allah ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu, kuma Allah ka ba da haƙuri.
Allah muna haɓa da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne insha Allahu ta'ala. Fatan nasara insha Allah, muna godiya. Don hakan ga da wani ya ci baki ari bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki sun ɗora cece kuce dangance da kaya gata gata dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta, wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke fiɗa insha Allah ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi, to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Koko yan uwana al'umma musulmi, koko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci an ka faɗi mutum gaskiya laihin shi, zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji gari.
Kamar yadda kuka saurara kenan, wannan su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya yi. Mun san cewa tabbas masu sauraro, kalaman kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla za su yi gagarumin matuƙar baku mamaki. Duk da dai an san cewa wannan ba shine karon farko da kasuwar goma ɗan bindiga, ko kuma mu ce da 'yan bindigan suke fitowa suna cin karnukan su babu babbaka da kuma yin bidiyoyi da faɗan abubuwan da suka so ba. Haka kuma zalika dai, babban abin da ke ci gaba da ƙara tayarwa da al'umma hankali a arewacin ƙasar ta Najeriya shine irin kisan da aka yi wa musulmai sama da mutum 200 a jihar Kwara, inda mutane da dama ke ganin cewa kamata ya fi wannan kisan a ce duk wasu manya-manyan jami'an tsaro, hatta shugaban ƙasar Najeriya, duk sauka da kan mukamansu, domin tabbas da a ce a ƙasa ce mai ci gaba a ce an kashe mutane 200 amma kuma kaga ƙasar kamar babu wani abin da ya faru. Sai dai an gano cewa kisan gillar da aka yi wa musulmai kusan 200 a Wuro da ke ƙaramar hukumar Kaiama ta jihar Kwara ba lamari ba ne na bazata, kuma lamarin yana da haɗaka da ɗan kasuwar gumin ɗan bindiga, wato Shekau. Harin da aka kai a ƙauyen Wuro da ke ƙaramar hukumar Kaiama ta jihar Kwara, wanda ya sanadiyar mutuwar musulmai kusan mutum 200, ya sake tayar da hankula game da yadda ta'addanci ke ƙara faɗaɗa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa harin ba farmaki na bazata ba ne, wani ɓangare ne na tsari mai zurfi da 'yan ta'adda suka shirya. Punch ta wallafa cewa masana tsaro sun ce jagoran harin, Abubakar Sa'idu, wanda aka fi sani da Sadiku, na da alaƙa da tsohon shugaban 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun, wato Shekau. Rahotanni daga masana tsaro sun nuna cewa Sadiku ya fara fitowa fili tun kusan shekaru 12 da suka wuce, inda aka bayyana shi a matsayin amintaccen mataimaki ga marigayi shugaban 'yan tada ƙayan baya, wato Shekau, tun a shekara ta 2014. A wancan lokaci an tura Sadiku zuwa jihar Neja domin faɗaɗa tasirin ƙungiyar 'yan haramun daga arewa maso gabas zuwa wasu yankuna. Wani mai sharhi kan yaƙi da ta'addanci a kafar X, wato Twitter, Mobilising Nigeria, ya bayyana cewa Shekau da kansa ne ya zaɓi Sadiku domin wakiltar muradun 'yan haramun a yankin Neja. Bayan isa yankunan arewa ta tsakiya, Sadiku ya ƙulla alaƙa da wasu shahararrun shugabannin 'yan bindiga, ciki har da Dogo Gide, wanda a baya aka samu nasarar kashewa, inda suka haɗa kai wajen samun makamai da ƙarfafa tasiri a karkara. Sai dai daga bisani saɓani na aƙida ya ɓalle tsakaninsu, lamarin da ya kai ga rikice-rikice da asarar rayuka a ɓangarorin biyu. Bayan rabuwar kai da suka samu, Sadiku ya ja da baya zuwa cikin dazuzzukan yankin, inda ya kafa sansani a cikin dajin Kainji a watan Yulin shekara ta 2025. Masana tsaro sun bayyana dajin Kainji, wanda ya ratsa jihohin Neja da Kwara, a matsayin sabuwar Sambisa saboda yadda yake zama mafaka ga 'yan tada ƙayan baya. An ce dajin na baiwa 'yan ta'adda damar ɗaukar sababbin mambobi a ɓoye da kuma makamai da kai harare kan al'ummomin karkara a jihohin Kwara, Neja, Kebbi da wasu sassa a yankin jihar Kaduna. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya wallafa cewa mutane sama da 160 aka kashe, wasu rahotanni sun ce sun haura haka, yayin da gwamnati ta tsaya akan cewa rayukan mutane 77 aka rasa, inda kuma al'ummar da abin ya shafa sun bayyana wa manema labarai akan cewa mutanen da aka kashe za su iya kaiwa kusan mutum 200. Duk da dai shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya dai tura dakarun tsaro zuwa gurin da yankin ya faru, inda tuni mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su da kuma ganin cewa Kamata a ce wannan mataki da ya afku a ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci, abin tir ne da Allah wadai, sannan babban abin kunya ne ga shugaban ƙasar Najeriya da kuma rundunar tsaron Najeriya. A ce kamar ƙasa mai cikakken iko, ƙasa da take da tarin jami'an tsaro, ƙasa da take kan turban dimokuraɗiyya, amma a ce an kashe mutane sama da mutum an kashe mutane kusan mutum 200 kuma ƙasar bata girgiza ba, sannan babu wani jimami da aka yi, balantana ma a ce za a ba da hutu wanda iyalan waɗanda abin ya rutsa da su za su ji cewa eh, tabbas gwamnati ta daraja rayukan 'yan uwan nasu. Amma ina, shiru kake ji. Wanda a yanzu ma halin da ake ciki yau, duk da faruwar abin an yi kusan kwana 4 kenan, amma wasu da dama ma a Najeriya ba su ma san abubuwan da ke wakana ba, saboda irin yadda an jima ana kashe-kashe a Najeriya, an daɗe ana kashe mutane, tun abin yana damun mutane har abin ya zo ya zama ma idan ya faru sai dai kawai a yi jimami, a yi addu'a, kawai a bar abin ya wuce. Wanda wasu na ganin cewa tabbas matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, to fa tabbas hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Kamata ya ce gwamnati, tunda gwamnati suna da iko da za su iya gyarawa, su Allah ya ɗaura wa nauyin kare rayukan ƙasa da 'yan ƙasa a hannunsu. Kamata a ce gwamnati ta gudanar da ikonta, ta nuna ikonta, ta ba wa sojoji umarni su shiga daji su kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan baya, ko da kuwa ba don su ji kan al'umma ba, su yi tunanin cewa abin da za su je su tarar ranar gobe kiyama a matsayinsu na shugabanni, shin suna tunanin cewa Allah ba zai tsayar da su ya tambaye su ba akan haƙƙin da ya ba su? A matsayinsu na shugabanni da suka jagoranci al'umma, ta ya suka bari har ake salwantar da rayukan al'umma? Duk da Allah yana sani, kuma Allah yana gani, kuma Allah ya san yadda zai yi. To amma kusan komai tana tafiya ne da jarabawa. Ya ku shugabannin ƙasar Najeriya, kamata ya ku gane inda aka dosa, kusan cewa fa duniyar nan ba matabbata ba ce. Irin kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya sun haura tunani. A ce a kashe mutane kusan mutum 200, amma shiru kake ji, babu wani abin da ya faru a ƙasar ta Najeriya. Kowane shugabanni suna ana kan karagar mulkin su, kuma sannan suna ci gaba da gudanar da al'amuransu. Sai dai kawai su fito kafafen midiya, ko kuma ka ji 'yan midiya an fito muna shugaba wane ya yi tir da Allah wadai, dan majalisa wane ya yi tir da Allah wadai, gwamna wane yana alhini ya yi tir da Allah wadai. Shikenan, bayan kwana 3, 4, 5 maganan ya wuce. Wani lokacin ne ma idan gwamnati ta so ne shin take dan bayar da tallafi na wayansu kuɗaɗe wanda ba su taka kara sun karya ba ga iyalan waɗanda aka kashe. Tabbas lamarin arewacin Najeriya fa, masu sauraro, dole mun ci gaba taya Najeriya da addu'a, domin wallahi lamarin Najeriya ya wuce tunani, ya wuce lissafin masu lissafi, ya wuce yadda masu sauraro kuke tunanin wannan al'amari na Najeriya, irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Duk da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suke cin karnukansu babu babbaka dai, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu suna bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin shawo kan wannan matsalar tsaro. Wanda su kuma 'yan tada ƙayan bayan kusan kullum dai ƙara fito da wasu sabon ta'addanci suke yi. Shugaban ƙasar Najeriya dai Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya umarci tura bataliyar sojojin Najeriya zuwa ƙauyen Wuro da ke ƙaramar hukumar Kaiama a jihar Kwara, biyo bayan mummunan harin da 'yan tada ƙayan bayan nan na 'yan haramun suka kai. Harin wanda ya ɗauki awanni da dama, inda ya sanadiyar mutuwar mutane, wasu sun ce 160, wasu sun ce 200, sai dai ita kuma gwamnati ta bayyana akan cewa mutane 75 aka kashe, inda shi kuma jakadan Amurka a Najeriya ya bayyana akan cewa sama da mutum 160 aka kashe, inda kuma al'umma na yankin sun bayyana akan cewa mutanen da aka kashe za su iya haura, za su iya kaiwa mutum 200. Tuni dai shugaban Najeriya dai ya tura tarin jami'an tsaro zuwa wannan yankin domin kwantar da tarzoma. Duk da dai 'yan Najeriya suna ganin tura jami'an tsaro ba shi ba ne mafita, mafita shine a sanya za a kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ya jima yana addabar al'umma. Ba wai sai abin ya faru a ringa tura jami'an tsaro bayan kwana 2, 3, 4, 5 a je a kwashe su ba.